أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Na'am.
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى.
Yayi nauyi.
لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Yayi haka, Alaramma.
وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau in ban manta ba, yau muna 1 ga watan 8, shekara ta 2021, wanda ya daidai da hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda dakta ya faɗa, 21 ga watan Zilhijja, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442. Kuma Allah ya sa mun amsa gayyatan babban malamina, kuma aminina, kuma mai gidana, kuma babanmu a karatu, shine Dakta Amin Saminaka. Mun amsa wannan gayyata daga ƙarƙashin ƙaramar hukumar Lere Local Government, yana cikin wato Kaduna State. Kaduna jiha ne mai girma daga cikin jihohin Najeriya. Kuma Allah ya albarkaci wannan local government na Lere. Babban abin da zai birge masu sauraro a sansanin duniya ko kuma a sansanin wato Najeriya shine zaman lafiya. Babu abin da ya kai zaman lafiya a cikin gida, wato kamar cikin gida Najeriya ko wajen Najeriya, Wato a bar mutane su yi addini, wato freedom of religion da freedom of movement, wato kai komo, ku taso ku zo cikin zaman lafiya, ku koma gida ku yi bacci cikin nutsuwa. Wannan shine abin da ake buƙata a shugabanci. To wannan gari mai albarka, muna musu fatan alkhairi, Allah ya ƙara musu zaman lafiya. Da shauran garuruka da suke zaman lafiya, Allah ya ƙara musu. Garurukan da kuma ake samun matsaloli, to muna roƙon mai yayewa shine Allah, da ni da ku gaba ɗaya, Allah ya ba ma Najeriya zaman lafiya. Akwai mutanen da aka ambace su manya a high table, to duka ina musu barka da zuwa, kuma barkansu da lale marhabi a waye gari a ganki a cikin ayyukan alkhairi ko a ganka a cikin ayyukan alkhairi. Wannan masallaci mai talin albarka, masallacin Fako Ma'azu bin Jabal. Ba ku wani labari ko na wuce? Akwai wani ɓarawo da aka biyo shi da gudu. To wajen da aka biyo shi yana da tudu, to ƙasan fane irin wannan. Aka biyo shi irin ana farin watan nan, a tare a tare, well educated ɓarawo, a tare a tare a tare a tare. To cikin masu binsa akwai kuma mai basira da ya fi shi, domin duk duniya abin da kake da shi wani ya fi ka. Tsaya arama. Ya canza direction. Ko waɗanda suka kware wajen technology ba sa yadda a canja musu wato direction. Ana bin shi ana cewa a tare a tare. To ya iya gudu, sai wanda yake kusa da shi sai ya ce ku tare shi kar ya fada kogi, akwai kogi a gaba, kar ya fada. Ashe fa ne a wajen. Shi kuma barawon yana zuwa sai ya hanga hasken fanna, ya ɗauka ruwa ne, sai ya sauka da ka, sai ya sufa da kaka ya sauka, sai ya sauka kan dutse, an kama shi. To saboda haka addinin Musulunci wato addini ne mai faɗi, kuma addinin Musulunci addini ne mai yalwa. Amma kan tauye mishi haƙƙi, tunda akwai human right ko a Najeriya, to bari mu ji me yake so ya faɗa.
وإن يسرق فقد سرق أخ له من قبل وأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم أنتم شر مكانا. قال أنتم شر مكانا. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
Yana so ya gaya muku ne Annabi Yusuf bayan an bashi, wato an bashi minista farko, an bashi mukamin da aka bashi, an bashi wato shine chairman na aje hatsi a rumbun hatsi, mana kaman warehouse na gwamnati duka cikin Misira. Warehouse ɗin shi inda ake tara hatsin, to Annabi Yusuf ne. Waɗansu malamai suka ce na daga cikin abin da mutanen Misira suka gina na daga tara hatsi, inda ake ɓoye hatsi kafin wannan a kai ga cin wannan. To magana na biyu shine wato ƙannensa da suka da 'yan uwansa, ma'ana 'yan uwansa da suka zo suka ce Yusuf ɓarawo ne, shine yake so ya kawo labarin. Amma ni abin da nake so na kawo isar muku da sako shine, ku saurara ku ji abin da nake so na gaya muku. Ni abin da nake so na gaya muku shine, duk inda ka ga mata sun haɗu, akwai abin da ya sa suka haɗu. Malamai suka ce abu uku da yake tara mata wanda ya zama sanannen taro. Suka ce ɗayan biyu ko makaranta, ɗayan biyu ko buki, ɗayan biyu ko hasara. Su aihuwa zai shiga cikin buki, aure zai shiga cikin buki, hasara zai shiga cikin mutuwa. Ina fata an gane. Makaranta shine wajen ilimi. Waɗannan su ne dalilan da mata za su haɗu. To.
To a dalilan inda mata za su haɗu, sai a mahangar addini, sai addini Musulunci ya kalli mahangan. Idan mata sun haɗu, a wanne ne za mu ɗauka? To bari mu ɗauki, wato idan mata sun haɗu a wajen wato inda aka yi ake farin ciki, shine aure ko? To malamai suka ce mata za su haɗu a wajen wato farin ciki, amma da sharaɗi. Ba laifi ba ne su yi su mata da kansu, saboda su mata ba su da control. Idan ba an sa musu aya da hadisi ba, in aka sake su kara zube, to za su yi dukkan abin da suka ga dama sun yi. Mace bai sha mata kai ba, ana buki ta fito tsakiyar fili ana kaɗa kalangu. "Mijinki yana da agogo?" Ta ce, "I wallahi yana da agogo sabuwa." Mai kalangu yana kwankwataran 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 yana bugawa, an sha ɗamara. Wata kuma a'a, ta ba ɗamara ba, daman tunda za a zo irin wannan waje, hijabi za a yi fakin nashi. Idan ma akwai hijabi, za ta ce, "Dan ba ni aron wani abu da Allah, wannan hijabi ba ranan shi ba ne." To mijinki yana da agogo? I wallahi yana da agogo sabuwa. Ƙarfe nawa nan? 11 11 1000 gan. To wannan shine malamai suka ce irin waɗannan akwai laifi a addinin Musulunci, mutum ya motsa gaban shi. Gabai, malamai wajen ƙididdiga sun ce ɗan adam yana da gabai wato 360. To dukkan gaban da aka motsa, mai Ahdari ya ce baya halatta mutum ya motsa gabansa ba tare da ainihin wato hukuncin Allah a ciki ba. Ana so in zai motsa gabansa, ya motsa shi a bisa ainihin karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce idan kin je ne wajen da aka yi buki na aure, to idan an rufe matan, in an kaita, abin da malamai suka ce, to ki tattara ki koma, ki ɗiba kayanki ki koma gida. Kar ki zauna ki ce sai kin ga kwakwaf. Babu laifi, Nana Asma'u ita ta ɗauki Nana Aisha ta raka ta har ɗakinta. Haka malaman tarihi suka ce an saya ma Nana Aisha wato kayan biki, an saya mata wato kayan zaman ɗaki, kuma an saya mata kayan walima. Wannan shari'a Musulunci bata hana ba, amma ki je ki zauna ƙwaƙwaf sai an ga ƙwaƙwaf, wannan is prohibited. Malamai waɗansu saboda mummunan al'ada a ce har sai kin zo kin shiga ɗakin kina dubawa ita virgin ce ko ba virgin ba. Shari'ar Musulunci sun ce laifi ne mata ta duba al'auran mace 'yar uwarta, sai dai in tana ko mai mata magani, ko ita likita ce, midwifery, ko kuma waɗanda ta kasance ta karanta wani ilimi, gynecology. Idan ta karanta wannan, za ta iya duba tsirecin mace 'yar uwanta. Amma bancin wannan, ko wankan gawa, ba a yadda ki duba tsirecin 'yar uwarki mace ba. Magana na biyu suka ce laifi ne idan mata an yi aurenta ki shigo gidan bayan sallan isha'i. Kar ki shiga gidan. Idan an yi auren mata da mijinta, to bayan an shigar da ita, an kai ta ta tare, to laifi ne ke ki je ki ce za ki je gidan, za ki kai ziyara bayan sallan isha'i. Suka ce me yasa? Saboda lokacin ana dalin dalin. Malaman Qur'ani suka ce ai sura Fatiha yana da ayoyi shida, wasu kuma suka ce a'a, ayoyi bakwai ne, wasu suka ce ai sai da bismillah, wasu kuma kamar irin su Dr. Sheikh Amin, su sun yi bayanin su nasu, za ku ji bayaninsa a bakin shi, amma maganganu dai za ku samu irin na malamai. Suka ce to wannan a kwana bakwan nan ana so ka koya mata Fatiha, ka koya mata alhamdulillahi rabbil alamin a daren farko. A rana na biyu ka koya mata alhamdulillahi rabbil alamin
الرحمن الرحيم.
Ka ce wato Allah mai rahama, ka koya mata. To malamai suka ce wajen karatu ma amarya, wani irin zama ya kamata amarya ta yi a gaban malami? Nan malamai suka tattauna. Yaya kuke ganin idan yadda lokacin da ake soyayya, lokacin da za ka fi bama matanka ilimi, amma lokacin da aka yi zama har idan ta fara aihuwa, Ta samu society, ta samu halayen waɗansu ɗabi'un mata, ta ɗauko ɗabi'ansu. Yana wahala mata galibi, in ka lura, mafi yawan matan malamai ba su cika jin wa'azin mazajensu ba. Wannan ka'ida ne haka, ina fata an gane. Sai dai ka ganta da na wani, amma ba za ta ji na mai gidanta ba. To malamai suka ce, to yaushe ne kamata ka bata saƙo ta ji? Suka ce lokacin da ake dalin dalin nan, idan ta zo, lokacin da ta zo ta zauna a gabanka za ta yi karatu, malamai suka ce idan ka bata ayoyi kamar ɗaya, in ka bata domin kada ta manta, to sai a aje, sai a kawo shayi, ko a kawo wani shortcake, ko wani donut, ko wani pepper chicken, ko wani pepper meat, ko beef wanda aka yi nama, ko cowtail an aka kawo. To malamai suka ce idan da hannu kuke ci, a wanke hannu. Idan aka wanke hannu, ɗan tsiga mata naman, ka sa mata a bakinta. Wannan zai bata saƙon da ƙwaƙwalwanta zai riƙe kafin ya yi delete. Malamai suka ce delete ɗin wannan abun sai in ta samu wanda ya ɗara. In miji ya mutu, wanda ya ɗara ka a soyayya shine zai deleting ƙwaƙwalwanta. Amma da za a yi tsautsayi ta auri wanda bai kai wannan ba, baya delete a ƙwaƙwalwanta. Haka malamai suka ce idan mutum yana da mata, bayan ya bata wannan ayoyi, malamai suka ce to babu laifi ya aika mata wato soyayya. Malamai suka ce a lokacin zai iya bata wani irin suna, tunda an yi alkunya. Waɗansu matan saboda kunya su suna iya saka niƙab. Waɗansu matan saboda kunya a gaban mazajensu ba sa iya saka kaya fitted. Waɗansu matan a gaban mazajensu ba sa iya su nuna ma miji soyayya. Malamai suka ce duk matan da ba ta nuna ma mijinta soyayya, hasara take yi ma lada, hasara take yi ma rayuwarta, hasara take yi ma zaman aure. Suka ce ya ya kamata ta nuna ma mai gidanta? Malamai suka ce yadda ake ma yaro wasa, ƙaramin yaro, ƙaramin yaro yadda ake mishi wasa, haka mata ake so ta yi ma mai gida wasa. Ba laifi mata ta kalli mai gidanta ta ce, "Kalle ni nan," dube ta, ta ma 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 ma. Malamai suka ce ta sa shi dole sai ya yi dariya. Malamai suka ce dole sai ta sa shi ya yi dariya. Idan shi ba ma'abocin wannan ba ne, haka kawai sai ta cire ɗan kwalinta, tana cirewa sai ta ce, "Ɗan duba mini kwarkwata." Babu kwarkwata, amma kalmomi ne na ba ku satan amsa ne, kalmomi ne wanda za ta dinga aika masa. Ko kuma haka kawai sai ta ce, "Mai gida, ɗaura mini ɗan kwali, ɗaura mini ɗan kwali, domin in zan tafi buki in ga wani irin ɗan kwali ya zan ɗaura." Ai mu maza ba mu iya ɗaurawa ba. In kana so ka gane wannan, sai an je Saudi Arabia, in za a sa harami da yawa, mafi yawa in an je lokacin aka je miƙati aka yi wanka, in za a fara labbaikal umra, an za a amsa, zaka ga ɗaurin wani in ya ɗaura zane, zaka ga wani yayi ɗaurin zane, zaka ga wani ya sauka, wani ya fito, wani ya dangale, wani ya yi kaza, sai an koya masa. Wani ma yana cikin ɗawafin zaka ga abun nan haramin yana kuncewa. Ina fata an gane. To sai ta ce matan kawai sai ta ce, "To ɗan ɗaura mini, ɗaura mini wannan ɗan kwalin." Sai ya kawo, sai ya ɗaura. In ya ɗaura, sai da kanshi in ta ce duba, da kanshi zai ce ɗaurin bai yi daidai ba. Malamai haka suka ce. Suka ce abu na uku, sai ta ce masa, "Zo ka ɗan raka ni, mai gida," tunda ta akwai soyayya, sai ta ce, "Zo ka ɗan raka ni, zo mu je, mai gida, ka ɗan taya ni ɗan wani aiki mana, ɗan kama mini nan mana in riƙe, mai gida." Sai ya ce, "Menene kike so in riƙe? Me kike so in riƙe?" Sai dai malamai suka ce mu ka'idan mu ne mafi yawa, mafi yawa arewacin Najeriya matsalolinmu, shari'ar musulunci bata hana a yi wannan zamantakewa ba, amma mu matsalolinmu yawanci mafi yawan mata, in har za ka taya su aikin, to za ka zama kuma kai ne abin nuni da yatsa, ko kuma abin nuni da baki, ko kuma abin kwatance a gari. Ce, "Ke, ba ni hannu." Sai haka tafa. Aini mijina, billahi azim la ilaha illa huwa, a cikin tafin hannuna haka na sa shi. Ta ce, "Allah, me sirrin? Gaya min sirrin." Ta ce, "Zo gidana ki gani." To in kai aka yi matsala, aka samu matsala, mai gida na shigowa, ya shigo gida, wannan kawar tana nan a cikin gida tana zaune, to ta ce mata mai sirrin. To da gangan kawai tana cikin aiki sai ta ce, "Wash, mai gida, bayana na ji yayi kakat." Ce, "Baya? Me ya same ki a baya yayi kakat? To me kike so ki yi ne?" "Zan yi dan shara." To shikenan, kuma sai ga ta zauna. Waccan kuma daman tana na a wani angul, ta sani To kai mai gida baka sani ba, ga ɗan sunnanka, ga kuma ka zo gidanka, free ne gidanka, duk ka yi abin da kake so, ka kama kana shara, kana shara, shikenan sai ta yi haka, sai ta leƙa ta ce, to wancan kuma ita mijinta ba ta yi, baya ma mijin, baya ma matan, sai ta ce, ai kuma mai gida, bayan kaya wannan sharan, kash mai gida, ai mai gida, wallahi tallahi abin da nake so dan taimake ni, ga dan wannan dan daka din zan yi dan daka na dan daka barkono, ina son dan sama, duk da baka son barkono, amma shine zai bada ɗanɗano a baki. Mai gida sai ce, to yau dai tunda baki da lafiya, yau kin samu aiki, to da zan yi tsama da mata, ai sai haƙuri. Sai ya karɓi tabarya da turmi zai daka. Shi kuma garin karambani ya ga abin da mata suke yi, idan mata suna daka su uku, in ka je kana kallo, ko su biyu, in kana kallo dakan sai ya baka sha'awa. Akwai matan da in tana daka har carafke take yi, ko ba haka ba ne? Shi ma ya zo yana daka, yana suna ɗaukan hoton shi. Akwai matan da mijinta ta zo ta sa shi da sallah ne, ana celebrating sallah, ana murna sallah, shi kuma yana gani a cikin gidan shi ne, ba laifi ba ne, sai ya zo ya ɗan motsa jikinsa, yana ɗan rawa, yana ɗan rawa. Ita ta zo ta fara rawan, tana rawa, tana mishi spraying, tana manna mishi kuɗi, tana mishi rawa, tana mishi kareraya. Shi kuma sai ya tashi, shi ma Allah sarki, ya tashi yana rawa, kawai sai ta ɗauka rawan, sai ta sake shi a media, kowa ya gani. Kaga wannan ba daidai ba ne a addinin Musulunci. Babu laifi a addinin Musulunci matarka, shari'ar Musulunci babu laifi matanka ka goye ta a cikin gida, ku yi wasa, ku yi soyayya, amma da sharaɗi sai in tana kwantar maka da hankali. Babu laifi matanka a cikin gida ku yi tsere da ita, babu laifi a shari'ar Musulunci. Idan akwai Vitafoam babba 6 by 6 ko 7 by 7, a kawo guda biyu a jera, ka ce ma matanka ta saka bum short, wato irin dan wannan kun dai gane shi, idan ta saka shi, ko leggings ta saka, idan ta saka babu laifi ka ce ku zo mu yi kokuwa. Idan ka zo kana kokuwa da ita, ko da ka abin nan ta saki jiki, Nana shi ta ce mu mata banmu da nauyi. Aka ce yaya aka yi har aka ɗauki durabuka har aka tashi aka tafi, ke kika ce kin manta abun wuyanki bayan da ake hira, kin ce kin manta abun wuyanki, to yaya aka yi aka ɗauki darabuka har ya tashi? Mutanen da suke ɗaukan darabukan ba san kina ciki ba ne? Ta ce ai mu mata muna cin abinci kaɗan ne, ba ma cin abinci da yawa. Mata mai cin abinci da yawa sai in ta haihu, ita ne za ta samu kwanon sha kaman guda biyu ko robar fenti, shine za ta tayar da shi. Ta samu mara kaman guda biyu ta tayar da shi. Ta samu cowtail, wato cowtail, wato gaba ɗaya ta tada shi. Ta samu kaji kaman guda biyu ta tayar haka. To wannan ta ɗan samu, babu laifi ta ɗan samu wato jug na ruwa kaman jug uku haka ta ɗan sha. Wannan shine bata ci komai ba. Wannan matan da bata cin abinci kenan. Wannan shari'a bata hana ba ki ci abinci idan kin haihu, shari'ar Musulunci bata hana ba. Malamai suka ce babu laifi da kai da matanka, shari'ar Musulunci ne ya bayar da wannan garanti. Idan matanka ta zo ta ɗauki abinci, in ta kawo ta aje a gabanka, ta yi ɗauki ta yi one spoon, ta fara ci, ta yi taste, ta ci a bakinta. Idan ta ci a bakinta, a wannan kuma dalilin ya kawo dalili ne a ƙarƙashin Suratul Yusufa, dalilin waɗannan mutane guda biyu wanda shari'a aka ce idan ma'aikatan gida in sun kawo abinci su fara ci ko kuma ku ci tare da su. Wannan shari'ar Musulunci kenan. Amma a addinin Musulunci ya nuna cewa ku mata biyayya ake ma namiji, ba wai da dole ake sa shi yayi abu ba. Misali na farko wanda suka buga, malamai sai suka ce ga suratul menene a cikin Alkur'ani. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani, idan Annabi Musa annabin Allah ne, idan ya je gujen Fir'auna, me zai gaya masa?
وقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Malamai sun ɗauki fiƙihu a wannan aya. Dukkan malami na duniya sun tafi cewa mutumin da ka bi shi a hankali, ka gaya masa magana a hankali, zai yi amfani da maganan wato cikin daɗin rai, cikin rahusar rai, cikin farin ciki zai karɓi hukuncin, ba zai karɓi maganan wato a cikin baƙin ciki ba. Nana Zainab bintu Jahshi, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shari'ar Musulunci idan kana da mata, wanda ya fara yin gida wato daban-daban a addinin Musulunci, an ce Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shi ya ɗauki matarsa Hajara daga ainihin wato Iraku, daga Iraku ya ɗauke ta Aka tura ta, aka kai ta wato Bakka, aka aje ta a wajen. An ce shi ya fara raba gida guda biyu. Sa'an nan aka ce Annabi Sulaimana ɗan Dauda shi ya fara raba gida guda biyu. Shi ya ɗauki matarsa ɗaya, matarsa wato ita ce wacce ake ba da labari Balkisa, tana Yamal, yana hawan wato iska, carpet, ya tafi ya je wurin. Shi Annabi Ibrahim daga ainihin Iraku da yake tashi ya tafi, yana hawan dabba wacce ake kiranta Burak, ya yi tafiya da ita. Saboda haka har kawa zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma likulli ummatin ja'alna shir'atan wa minhaja, kowane al'umma suna da dokokinsu daban-daban. Al'umman Manzan Allah ya halatta ka haɗa matanka waje ɗaya, estate. Nan ne ake ganewa matan aljanna. In kana so ka gane matan aljanna, to mata sai sun haɗu waje guda. Amma don suna nan a gefe wannan, suna nan a gefe wannan, duk bara ka sani ba, kuma bara ka taɓa sanin yaya jarabawansu suna ci, kuma ya za ka yi ka sani sun zauna da haƙuri. Mata suna da kirsa. Idan gida na haɗe waje guda, saboda kirsa, ka san da galibi bayan ɗaki lokacin a Madina, sai mutum ya ga gidansa amma baya yin bayan ɗaki a cikin gida, baya yi. A sai dai ka fita waje ka je ka dawo. A wannan misali shine da zan baku, Nana Aisha da wata yar uwan Mista, managing director na Saidina Abubakar, ta raka ta bar su je bayan ɗaki, ma'ana a waje su fita. Sun je suna dawowa, sai ta ce, "Allah ya tsine ma Mista." Sai ta ce, "A za ki ɗebe mishi albarka, wanda ya Badar, ai wanda ya Badar ba a mishi kaito." Ta ce, "Baki san abin da ya faru ba." Shine sai ta gaya mata cewa da Mista da Abdullahi bin Ubayy bin Salul da Hassan bin Sabit da ainihin yar uwar Zainab bintu Jahsh suna ciki, su suka miki sharri cewa kin yi zina. Dan haka sai ta ji kawai sai ta yanke jiki, sai ta faɗi. Saboda me? An cusa mata, wato an faɗa mata. Abin da nake so na cire muku shine, a shari'ar Musulunci mai gida ya halatta ya shiga ɗakin kowane mata daga cikin matarsa. Kuma a shari'ar Musulunci ba dole ba ne idan mai gida ya shiga ɗakin matarsa ya je ya ce kowane ɗaki in ya shiga sai ya yi sunna. Ba daidai ba ne. Kowane ɗaki yake so zai iya shiga, amma ƙa'idan haƙƙin kwanaki, ga yadda ƙa'idan haƙƙin kwanaki yake. Idan mai gidanki ya yi tafiya, kun raba kwanakin, mata suke zaunawa su raba kwanakin wato aure. Idan kwana biyu ake yi, ko kwana ɗaɗɗaya ake yi, ko kwana uku uku ake yi, to idan ya yi tafiya a ɗakinki, to in bai ƙarasa miki kwanakin ba, to idan ya yi tafiya, in ya dawo daga tafiya, ko ya yi wata 2 ne ko ya wata 3, sai ya ƙarasa miki wannan kwanaki. Ɗaya kenan. Abu na uku, suka ce idan mai gida wannan kwanaki da kuka raba, idan ke matan ne sai kika ɗiba kika ce za ki yi tafiya, za ki je ziyarar 'yan uwanki, da kanki kika ɗibo tafiyan, to in kika dawo baki saki ce a rama miki kwanakinki ba. Wannan kun ji inda shari'ar Musulunci yake magana. Ina fata kun gane, saboda ku mata ne zai muku amfani. Magana na biyar, malamai suka ce ku mata babu laifi mai gida ya shiga ɗakin matarsa, ya shiga ɗakin wannan mata, amma ido wane ne matan da ka fi karrama, tafi karrama ka, wani mata ne tafi tarerayanka, za ta ce, "You are welcome, sir. What do we eat, sir? Sorry, sir, sorry to say." Ka yi haƙuri mai gida, me za ka ci, me kake so? Mai gida, na shirya maka ruwan wanka, na ajiye maka tawul. Daidai yake da matan da mai gida zai dawo ta ce masa, "Yaya?" Ya ce, "Akwai ruwan zafi?" Ta ce, "To ban sani ba, ba ka gaya min ba." To ka je ka dan hura wutan, ka je ka gwada ka duba. Daidai yake da matan da ta shirya ruwan wanka, ga tawul, ga mai, ga kuma ainihin abinci, ga ruwan wankewa, ga ainihin kum an aje masa. Daidai yake da wancan matan? Ba daidai yake ba. Malaman hikima suka ce Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana, ba ka iya, wato ba ka iya sa daidai, ka yi daidai wa daida. Kana da mata huɗu ko mata uku ko mata biyu, ka haɗa soyayyarsu ya zama iri ɗaya, impossible.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم.
Wannan waɗansu malamai suna kawo hikima. Wai me kake nema ne? Waɗansu malamai suna magana akan cewa zai ɗauke mai hankali ne. Saboda haka waɗansu malamai suna cewa duk yadda ka kai ga matarka ba za ka iya haɗa soyayyarsu ya zama iri ɗaya ba. Amma satan amsan, matan da ta fi faranta maka rai, idan kana son ta, ka ɓoye son, kar ya fito fili, domin za ka haddasa.
تميلوا كل الميل فتذرها كالمعلقة.
Wato kar ka karkata dukkan karkata ga sauran mace ɗayan, ka nuna ita ce wato mowa har sauran matan su gane. Kar ka yi ka ɓoye wannan, ko ma'aikata ko 'ya'yan gida ko abokanai harka, kowanne ka nuna son shi ɗaya ne. Wani malami sai ya ce wallahi shi sai ya je ya gwada, dole kawai sai ya yi adalci a cikin matansa. Mata huɗu ne. Sai ya zo ya samu turmi, a shine wato iri stool ɗin nan zama, sai ya zo ya aje turmi ya kifa, aka je aka dafa mishi rago, ƙoshashen rago aka dafa, aka zoƙe naman gaba ɗaya. Ka san yankin Sokoto in ka je su in sun tashi ko suna dinner, zaka ga rago ne ake gasawa gaba ɗaya. Haka ƙasashen Larabawan nan, na muku misali da Najeriya ne, amma ƙasashen Larabawa idan ka je dinner su zaka ga rago ne yana gashe. Serve yourself, ma'ana ka yanki iya yankanka, in cinya za ka yanke ka yanke. Sai dai Laraba za su yi ta mamaki fa, wannan irin black ne mai cin har cinyar rago zai iya cinyewa, za su yi mamaki. Saboda haka take away din zaka dinga ɗibawa kaɗan kaɗan ne kana ɗibawa. Wannan mutumin aka dafa naman rago, ragon ne ya dahu, ya ce wallahi shi sai ya nuna ma matansa masu adalci ne. Aka ce masa kai, mata ba iyar musu. Ya ce to ni bari zan yi kuwa. Aka je aka dafa ragon nan ta dahu lugub, sai ya zo sai ya zauna akan turmi, sai ya ɗauko katon akushi kamar a ce daro, sai ya ɗaura ya yi gamo, sai ya riƙe, ya ce matan nan gaba ɗaya hudun nan duk ku fito. Sai suka fito. Sai ya ce to ku tsaya a kaina ku dinga cin wannan nama. Aka ce a'a mai gida ya haka? Ya ce ina so zan yi adalci ne, ku yi wannan haka. Shikenan wannan ta ɗiba ta yanka ta yanka ta ci. Ya ce ba na so kowa ya tafi da shi, a yanka a gama ci, wannan ta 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 ci. Shikenan yana kansa fa, wannan abun yana kansa. Shikenan da suka wannan ta ci ta tafi, ta gama ci ta ƙoshi, wannan ta gama ci ta ce ta ƙoshi, wannan ta gama ci ta ce ta ƙoshi. Bayan sun ta tafi ɗaki, sai ya biyo ɗakin su one by one. Da ya biyo ɗakin su sai zo ya ce yaya? Sai fara bin kan matan farko, ya ce yaya, ina da adalci? Ta ce a mai gida, in dai wannan ne ai za a zauna lafiya, ai wannan kana da adalci mai gida. Ya ce to masha Allah. Sai dan shafa kirjinsa da tumbinsa, sai ya wuce, ya samu makin. Ya sake zuwa na gaba ya ce mata yaya, ina da adalci? Ta ce a mai gida, in dai haka za a dinga yi babu laifi mai gida, wannan abun ya yi kyau. Mata suna da kirsa. Sai ya sake zuwa na uku ya tambaye ta, ta ce akwai adalci. Na huɗu da ya je ya tambaye ta, ta ce aha, ai idan na zo zan cire wajen naman sai ka karkatar da kanka, sai ka tura ta wajen wance, na gane ka fi son ta, ni sai ka turo min ta wajen kashi. Mata ba za ka iyar musu ba, kuma mata suna da masu kirsa da yawa. Shi yasa akwai wata mata saboda iya kirsanta, idan mijinta ya kawo tsirai, in mijinta ya soyo tsirai ran kasuwa, in ya kawo tsiren, idan ta zo cin tsiren sai ta ci tsiren ran kasuwa yake kawa. Amma idan ya kawo ya ba su tsiren, saboda idan kika auri mata, in kika yi kishiya da mace mai kirsa, idan baki iya zaman aure ba za ki fita a gidan. Kullum za ki dinga ganin mijinki bai da adalci. Saboda me yasa? Kin gamu da wanda ta iya kirsa. Yanzu kuma kirsosin nan zan muku wannan, wato zan muku shi wannan da nake muku misali kaɗan, akwai kuma na wayoyi wanda ake yi, amma bari in taɓa wannan kaɗan sai in ci gaba da karatuna. Wannan mata saboda kirsa, an so nama sai ta raba naman, sai ta ɓoye saura, sai ta ci saura. Bayan ta cinye, to kuma yana kaiwa sati ne a kawo naman. Ranan ta uku kawai sai ta koro shara da safe, sai ta koro shara fa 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 da tsintsiya, sai ta bar sauran nama a cikin wannan naman, sai ta bari a cikin takarda, sai ta koro. Ita kuma kishiyanta tana gani, sai ta ce a'a, ta koro da gangan tun da kishiyan tana waje. Ta ce a'a, menene wannan? Ce a'a, ga naman ki fa kina turewa. Ai na ma manta da naman. Sai ta ce a a a a, wato ya kawo mata nama jiya da dare ranar girkinta, zai zo ya same ni. Kaga ta kulla ta, ta hada mata bala'i. To mata suna da tricks iri iri, suna da tricks. Akwai matan da saboda iya tricks ɗinta, ko ka shiga ɗakinta ba kai komai ba, nan ne ake gane mata masu siffan aljanna. In gidan na haɗe, ɗaki na haɗe, mana gidan wato ɗakunan a jere ne, ba irin self content nan ba ne, bai sha kan mata ba mai kirsa. Wallahi in ka shiga ɗakinta da rana tsaka, ta ɗauki buta, ta ɗauko tawul, ta ce kamar za ta je wankan janaba.
Bai sha mata kai ba, wato kamar an yi wani abu. Wancan kuma ke kuma an barki, zuciyanki yana kule. Don haka ko kin ga mace ta yi wani kirsa, kar ki yadda da wannan kirsa. Mata suna da kirsa. Kirsan mata ba su bar malamai ba, kirsan mata ba su bar gwamnoni ba. Na rantse da wanda yake busa numfashi, akwai wanda ya taba gaya mini, babban mutum ne a cikin ƙasa, ya ce matarsa ta wanka masa mari. Kai baka isa ba, tsaban tsaro ma baka isa ka zo kusa da shi ba. Ya gaya mini, ya ce ta mare shi. Saboda haka mata su ba su bar kowa ba. Kar ka ɗauka wai kai malami bar, sun fi dira akan malami ma. Saboda malami idan ya fito ya yi magana, za a ce kai haba malam, kai da kake gaya mana, a zo a ji ka kana faɗa da iyali. To sai dai in ta gamu da malamai 'yan zamani, to shine wannan za a warware. Don akwai matan da in ta ga dama, a malaman zamani shine idan ta yi maka do me I do you, man na go first. Amma dai kada yi haka nan, a bi su, a yi biyayya. Su mata wato abun tausasawa ne kuma abun rarrashi ne. Ana son ita mace ko da yaushe wato ka dinga rarrashinta, ka nuna mata wato danƙon soyayya, ka dinga nuna mata danƙon.
وعاشروهن بالمعروف.
Wani malami ya bamu labari, wai ka zauna da su wato da zamantakewa mai kyau. Wani malami ya bamu labari jiya mun je lecture, ya ce matarsa ta karanta a cikin wani takarda. Da ta karanta, sai matan sai ta karanta wai wata Balarabiya. Kun san su Larabawa su ne mazajensu. Wannan in kuka kalla live za ku gani mace Balarabiya, ga doctor ya sani. Ita matan za ka iya ɗaukanta a mota, tun da kasashensu akwai tsaro, za ka iya ɗaukan su. Idan ka je, za ka je supermarket da ita, za ka iya barin mota na slow, AC na ciki, amma kuma tare da ita za ku je shopping complex, za ku je shopping tare da ita. Kai ne za ka tura wheelchair, wannan keke da ake turawa na sayan kaya. Ita kawai pointing za ta dinga yi, "Mi yiɗi ɗo, ina son wannan, I like this thing, I like this, I like, ina son wannan, ina son wannan." Aikin ta nunawa. Amma kusa abin mamaki, idan ta gama nunawa, Balarabe zai ce mata, "To koma mota ki je ki jira ni." Shi zai je wajen cashier ya biya kuɗi, shi zai ɗauko ma'aikata su ɗauka, a je a buɗe boot, a je a saka kayan. Amma in an koma gida, sai ta je ta kwanta akan kujera, ta ce, "Wallahi ma fi ta'ban, wallah, wallahi na gaji talis talis, na gaji." Ba ta yi aikin komai ba. To wancan matan da aka faɗan, ita Balarabiya ne, wai ta zo tana girki a gas, slight mistake, sai yatsanta sai ya mistake, sai ya taba wajen wutan, sai wuta ya ƙone ta. Da ya ƙone ta, mai gidan na zuwa, ta ce, "Wayyo, wuta ya ƙone ni, kaga yatsana?" Sai ya karɓa ya ce, "Kai, sannu sannu, I like you, I love you, I kaza kaza." Ya mata, ya sumbace ta, ya rarrashe ta. To ita wannan matan, ita kuma ba ta gani a takarda ba? To ita kuma sai ta ce bari ta gwada mai gidanta. Wannan Balarabin ga abin da ya ma matarsa, ya ce, "I love you, I like you," ya rarrashe ta, ya sumbace ta. Ita kuma sai ta ce bari ta gwada a kanta. Sai ta je da gangan sai ta tsokala hannunta, wuta ya ƙone ta. Yana ƙoninta, sai ta zo ta samu mai gidanta, ta ce, "Wayyo mai gida, wuta ya ƙone ni." Ya ce, "Kaɗan ma tukuna, wannan na duniya ne, wannan ma na duniya ne, ba a je ba can tukuna, wuta zai babbaka ki kenan." Malamai suka ce menene fiƙihu da aka ɗauka a nan? Akwai bambanci mubashar, wato soyayya. Ana so wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ana so wato lokacin da ta nuna nan ka ce, "Hello baby, sorry baby," sai ka nuna damuwa, kai ka nuna damuwa kamar wutan ne ya ƙone ka. Babu laifi ma, malamai suka ce saboda daɗin zance ka ce, "Ni da wutan nan ma da kai ya ƙona, da ni ya ƙona, wallahi ba ke ya ƙona ba." Za ta ce, "Ba komai, wallahi zan yi jinya. To yanzu ya za mu yi? In kai ki asibiti ne ko me kike so ne?" Ka bi ka kiɗime kawai. In ka zo za ka saka riga, ka saka baibayi a cikin gida, ka ɗan saka rigan baibayi. Ta ce in ta zo za ta samu ƙawayenta, ta ce, "Baki gani ba, kin ga inda yake so na." Akan wannan abin da kai mata, za ta nemi izini, za ta je gida, za ta je ganin gida, ko ya kai wata ne, wallahi ta je gidansu. Tana zuwa gida, ka san inda ake yi, ana zuwa gida kawai za a cire hijabi a yar, a cire ɗankwali a yar, daman high heel ɗin da aka saka za a cire shi tun daga a waje a yar, sai a faɗi jiki a sake. "Baki sani ba, zo ku sha labari. Ai jiya mai gida da na ɗan yi kaza, da na rikice gaba ɗaya, rikicewa ya rigar sama baibayi ya saka." Sai ɗaya ta ce, "Ayyo, ke kan kin ji daɗi, mai gidanki wallahi yana son ki." Sai ka ga ta ce, Ni ka wallahi ba haka mai gidana yake yi ba, ba haka mai gidana yake ba, ni ka wallahi zaman wahala nake yi kawai, wannan auren na kawai rakiya na yi, babu jin daɗi. Haka ake zama da su da formula mata. Nana Aisha ta zo ta samu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "Manzon Allah, ba ni kyautan, ka ba ni kyautan dinari, dirham, ba ni kyautan dirham." Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bata. Da ya bata, sai ya shiga sauran ɗakunan matan, sai ya ba su dinarin, kyautan dinarin ɗaɗɗaya, kowace ce ya bata. Da ya bata, sai da aka zo aka taru a dandali, wato a cikin gidan aka taru, mata ana nan da yawa. Sai ta ce, "Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ka fi so a cikin matanka?" Ta tambaye shi, "Wa ka fi so a cikin matanka?" Sai Manzon Allah ya ce, "Wannan na bata dinari." To ai ya ba mu wannan, ya ba mu wancan ɓoye, ya ba mu wancan ɓoye. Kowace sai ta dinga, tunda wancan bata san an ba mu wannan ba, kowace sai tana haka. Ka gani, haka ake zama da mata, da formula da dabaru ake zama da su. Amma ba wai inda ake faɗa wai zama da munafurci ba, sai ka je ɗaki wannan ka ce, "Yaya wance?" Ya ce, "Hegiya ne, rabu da ita kawai, ai wannan haƙuri nake zama da ita, na kusa in kore ta." A kar ka yi wannan, wannan zaman haramun ne. Kuma a dokan musulunci, mu maza an ce mana idan akwai laifin wancan matan, kar ka ɗauko laifin wancan matan ka gaya ma wannan, saboda ko kun yi settling, waɗannan da ka gaya musu baka san an yi settling ba. Shi yasa Qur'ani, Allah madaukakin sarki yake cewa idan ka saki mata, wa ashhidu zawai adalin minkum.
وأشهدوا ذوي عدل منكم.
Ƙarshe kuma fa?
وأقيموا الشهادة لله.
Daga waye?
ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر.
Allah madaukakin sarki ya ce idan ka saki mata, ku saka shaidu, na sake ta. Idan ka dawo da ita, na dawo da ita. Saboda idan baka yi haka ba, mutane za su zo su riƙa raɗe raɗe cewa ka saki matanka kuma kana zama da ita. A addinin musulunci laifi ne a doka mutum in yana da mata, wato ya ɗauki sirrin matan, sai dai idan matan ne ya kai dole ya ɗauki sirrin ya kai. Malamai suka ce wanda ake ɗauka a kai masa damuwa, ana ɗauka a kai ma ma'abota sirri ne. Malamai sun gano cewa al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa, su ake ɗaukan sirri a gaya musu domin ba za su fitar da wannan sirri ba. Sirrin malamai yana da yawa. Malamai suka ce babu laifi idan kana zaune da matarka, babu laifi ka nuna mata soyayya, matuƙar nuna mata soyayya, ka nuna mata tausayi. Domin me? Akan haka ne aka gina aure, akan soyayya, mawaddatan wa rahama.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Allah sarki.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Na daga cikin ayoyin Ubangiji ka nuna ma matanka soyayya, mata kuma ta nuna maka soyayya. Malamai suka ce galibi miji ai ya auri mata ne yana son ta, amma abin da ake so ita matan nuna masa soyayya shine ki shirya masa breakfast, abinci da safe, ki shirya masa abinci kafin ya fita. In kin san zai fita ƙarfe 9, to tun ki tashi ana yin sallan asuba, kar ki koma ki kwanta. Ba a magana morning sleep, ba a maganan bacci. Shi yasa 'yan matan zamani nan da kuke ga suke son aure, wanda suke damuwa, ga su nan sun iya kaga yarinya tana chatting da dare, tana chatting, za ta kai ƙarfe 3 tana chatting. Da safe idan ta tashi ba za ta ma iyayenta wanke-wanke ba, ba za ta ma iyayenta shara ba, ba za ta yi karatun Alkur'ani ba, ba za ta yi istighfari ba, ba za ta tashi ta yi sallah ba. Wannan ba sa'an mata, mutum bai sa'an mata ba. Duk matan da take wannan ba sa'a kai ba, ka sake neman aure ka ƙara. Ana son mata idan in dai kin yadda da wannan aya, da safe idan kin tashi ki shirya ma mai gida ruwan wanka, ki shirya masa wato breakfast, ki shirya masa me yafi so a breakfast. Malamai suka ce babu laifi ki tambaye shi, amma suka ce idan kin gane ainihin wato abincin da mafi kyawu da yafi so, to shine zaki riƙa mishi. Wannan shari'ar musulunci, abin da shari'ar musulunci ya zabar. Malamai kuma suka ce shawara na ƙarshe, bayan kin yaka, sai Allah ya faɗa a suratul Furqan, Allah ya ce kar kuma ki zama mai almubazzaranci, kuma kar ki zama mai rowa idan kina tare da mai gidanki. Menene almubazzaranci? Gwangwamin abinci da zaki dafa. Wannan addinin musulunci shi ya karantar da economic a wannan aya. Addinin musulunci ya karantar, Annabi sallam da ya zo yana addu'a, yana cewa Allah ya sa albarka a garinmu a Madina, Allah ya sa albarka a cikin mudunmu, Allah ya sa albarka a kaza. Allah sai wani ɗan Iraki sai ya ɗaga hannu.
Yana ɗaga hannu sai ce hadda mu, sai ce inna biha karnu shaitan. Ya ce a wajen akwai ƙahon shaitan. Dalilin haka malamai suka ce da Annabi Adamu da aka saukar da shi a can, to shi shaitan ɗin a yankin wajen ya sauka. Don haka masifu idan zai tashi, galibi daga wajen zai fara tashi. Malamai suka ce Manzon Allah sallam kalman da ya faɗan nan kenan. Malamai suka gano fiƙiwa nan, abun da kika auna za ki yi ma mutane 10 ko 5, kika ɗiba kika auna, akwai albarka a ciki.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا.
To wannan idan miji ya nuna miki ƙauna, ke kuma ki nuna mishi ƙauna, kar ki mishi almubazzaranci da abinci. Ba wai idan miji ya zo ya faɗa ki daina almubazzaranci da abinci, kai ka cika sa ido, ba a zama haka. Matan kirki soyayya ma mazajensu suke yi 100%. Na sha gaya muku wannan labari, amma ban baku labari a nan Saminaka ba. Idan mai gida ya dawo gida, ana son in mai gida yana dawowa gida, in dai baki da yaro, ma'ana in baki nauyi ba, in jiki bai miki nauyi ba, babu laifi idan mai gida na dawowa, kina ji yana dawowa. Malamai suka ce duk duniya daga in an miki aure babu number one dress wanda ake mishi oyoyo, wanda zaki yi kamar ranki zai fita kamar mai gidanki. Wace mata ne zan yi kyauta? Wace mata ne ta kai wata 3, duk lokacin da mai gidanta zai dawo gida sai ta zo ta ce oyoyo, oyoyo, oyoyo habibi, sai ta yi tsalle ta rungume shi, sai ya dan mata wasa ya aje ta. Wace ce zan ba da kyautan? Akwai kyautan 50,000. Wata 3 ta yi tana yin wannan, kullum sai ta mishi oyoyo. Akwai matan da suka santa, idan ta yi da gaske za a sani, ko ba haka ba ne? Akwai wata mata, ku saurara ku ji abin da ake so a shari'ar musulunci, ku saurara ku ji. Akwai, na je wani gari, da na je garin sai muka yi sallama da mai gidan. Da muka yi sallama da mai gidan za mu fita ƙofar gida, sai na ga matan suna biyo shi. Muna tafiya, ni ina gaba, shi kuma yana bina. Sai na ga matansa biyu, wallahi sai na ga suna bin shi. Da ni aka yi wannan. Ha'a, sai na ce to ina ta tunani, na ce ko za su gaya mini magana, ko kuma suna so su gaya mishi magana, ko menene. Suna rakowa har irin gida ne wanda yake da zurfin nan, aka zo har bakin ƙofa. Sai na ɗan kalla da gefe idona, sai na ga ashe su idan suka zo, wato suna mishi ban kwana na soyayya, amma ba zan gwada muku yadda aka yi ba. Suna mishi ban kwana na soyayya ne. To haka nan ake so mata, idan miji ya dawo gida, in dai kina so, in dai ya san aure, in ba kya so ya ƙara aure, ko ba kya so ya tuna, aure ibada ne, ko da ya ƙara wannan ibada ne, ki bari wannan ba damuwa ba ne. Amma ke kina zaman aure saboda jarabawa, ana so in mai gida yana dawowa, ki zo ki tsalle ki rungume shi. Kuma ba a cewa lokacin da mai gida, idan gidan ba mutane, ba maza, ba kuma manyan mutane a cikin gidan, daga ke sai ke, ko kuma sai ku mata, babu laifi, amma za ki gamu da kirsan mata, amma kar ki damu da wannan. Ki yi tsalle ki zo ki yi oyoyo, ki hugging na mai gida, ki mishi, akwai fake kiss, ki masa a nan gefe, a masa nan, har goshin shi ki mishi kiss, "I love you darling, mwah, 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 mwah." Ki masa haka. Na ban taɓa baku labarin nan ba, bari in baku. Wani mai gida ne yana dawowa matashi, shi ya riƙe wannan sunna, lalle matan kuma ta riƙe wannan sunna. Idan mai gidanta ya ce "Assalamu alaikum," sai ta ce "Wa alaikum salam wa rahmatullahi habibi," sai ta fita a guje. In ta je kuma tana zuwa, daman ta san inda za a yi, kaman ana gada, in ana so a saki jiki, in kin san ba za a tare ki ba, za ki saki jiki? A in ki saki jiki ai sai dai ki targaɗe. Ai ana gada saki jiki ake yi wajen da za a tare ki ne, ko ba haka ba ne? To idan ta je ta mishi oyoyo, ta ce "Oyoyo, oyoyo habibi, masoyina," to idan ta saki jiki sai ya ɗaga ta, sai ya mata irin wasan Indiya ɗin nan, sai ya mata wasa kawai, sai ya aje ta. To sai ta ji daɗi, ta yi farin ciki, sai ta ce "Ni abin da kake min wannan, ka gama min komai a duniya." Ana nan har sai ta haifi wani yaro. Ta haifi yaro, kun san yaran zamanin nan akwai magana, ɗan ƙaramin yaro wani ya iya magana. To shine malaman tarbiyya suke cewa in kin haifi yaro well educated irin mai basiran nan, to daga in yayi zagi karki ce la jiniyo ya iya zagi, karki haka nan. Ki kwaɓe shi, ki nuna mishi wannan haramun ne, wannan ba kyau, wannan addinin musulunci babu kyau, ki mishi. To matan nan, yaron nan ya fara magana, kawai sai ya ji mahaifiyarsa ta fita, ta ji mai gida ya ce "Assalamu alaikum." Shikenan kawai yana ciki, shi ma sai ga mamansa ta fita, mahaifiyarsa ta fita a guje, shi ma sai ya bi ta, yana binta. Shikenan kawai sai ga ta je ta saki jiki kawai, ta rungume baban, manan baban sai ya ɗaga ta, yana mata kai, yana bayan sai ya ce "Shege baba."
Ya ga babansa ya yi wannan abun soyayya. To ana son wannan shege baban, ba wai ya zagi baban ba ne, shi baban ya burge shi ne. Ana son koyaushe mata ki zama kina burge matan duniya da soyayya ma mai gida. Amma ba zaman aure ba ne wai ki zo ki tuka tuwo, a'a, ki duba jollof rice, white rice, ko ki dafa mishi ainihin wato semovita. Ba wannan shine zaman aure ba kawai. A'a, zaman aure shine ki dinga nuna mishi soyayya. Wannan shine ibada. Allah madaukakin sarki sai ya baki lada. Muna fata Allah madaukakin sarki ya muku albarka, madaukakin sarki ya sa a cikin mizani. Madaukakin sarki, muna roƙon Ubangiji, wannan zaman aure da kuke yi, ku ɗauka cewa ibada. Wanda ya ce a yi sallah shine ya ce a yi zaman aure. To zaman aure shine za a yi. Idan kuna so ku samu mata 'yan aljanna a anguwanku, shine matan da take bin mijinta. Ma'ana ba wai bauta ba, a'a, biyayya ma mai gidanta. In an muku tambaya ina mata 'yar aljanna, to in kuna so ku nema, ku nemi gidan matan da take goge ma mai gidanta faso, ta yanke mishi farce ranar Asabar ko Ladi, ta yanke mishi, ko babu faso, ta dinga goge mishi, tana dan mishi, ta dafa mishi shayi, tana dan dafa mishi shayi kamar wani shayin da muka sha a gidan Dr. Aminu. Muka sha shayi, shayi yayi daɗi ƙwarai. To sai ki dinga yin wannan. Malamai suka ce idan kin yi wannan, ki ɗauko tawul ki goge masa kafa, ki share kafan, kuma ki ɗauko mai wanda wani cream ne wanda zai sa kafan shi ya laushi, sai ki goge masa. Haka ake so kowane sati, every week, ki dinga yin wannan. Malamai suka ce in mai gidan baya dawowa sai da dare, to ya zama kina wanke mishi takalmi, ya zama kina wanke mishi kaya, ya zama kina goge mishi kaya. Sannan kuma kar ki damu da damuwanki, ke ibada kike yi, ki ci gaba da karrama shi. Muna fata Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu yi.
فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم.
Allah ya ce da kun bi abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa daga farko, wato da shi ya fi alkhairi gare ku.
وأشد تثبيتا.
Da kuma shine ya fi kyawu. Don haka mu mazaje muna da daraja a kanku, ku mata kuna da daraja a wajenmu. Kuma addinin Musulunci shi ya karɓo ma mata daraja, inci. Don haka ku mata kuna da daraja, amma darajanku shine yin mazaje biyayya. Mazaje suna cikin wahala, suna cikin kunci. Da wuya ka ga namiji yana zaune ko yaushe, in ba dai jinya ba, kullum yana ya fita neman abinci, me za a ci, me za a yi, ga long time plan yana shiryawa, yan baya ya zai musu. Amma ke kina zaune ba ruwanki, sai dai ki yi bleaching, kina zaune ba abin da ya dame ki, ki dinka wannan kayan, ki saka wannan, ki ce anko, ki ce wannan, ki dinga tausayin mai gida, ki dinga daga masa kafa. Wannan shine matan kirki. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Yanzu in kun koma gida, ku je ku dinga taran mazajenku. Wannan in kun yi haka, kun nuna ko matan Saminaka masu bin sunna, masu bin dokokin Allah. Idan mai gida yana dawowa, ki je ki saki jikinki, ki yi oyoyo oyoyo darling, ki saki jiki kawai, shi ma ya daga ki ya miki oyoyo. Ina fata an gane. In an yi wannan, to ya nuna kun yi amfani da karatu. Allah ya sa muku albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillah.